Jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Assalamu alaikum. Barkan mu da haka, sannun mu da sake kasancewa tare ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, shiri ne da ke tattauna akan abubuwan da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya, tare da gayyato 'yan siyasar domin yin fashin baki da kuma lalubo hanyoyi ko kuma in ce mafita akan lamuran siyasar. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike fatar kasancewa tare ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci muna tare da Honorable Aliyu Ahmad Ladan, wato wani matashi dan mai takarar dan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar AAC, wato African Action Congress a turanci. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. A wannan makon shirin yana karɓar bakuncin Honorable Aliyu Ahmad Ladan, wato wani matashi mai takarar kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta AAC, wato African Action Congress. Honorable, barka da shigo a cikin wannan shirin. Ya ƙoƙari? Ya kuma gwagwarmaya? To masha Allah. A kasancewar ka matashi kuma al'umma za su so su ga, duk da an san ka ana jin ka, amma yau waɗanda ma ba su sunanka suke ji yau za su san ka, za su kuma gan ka. Shin Honorable, ko za ka iya bayyana muna takaitaccen tarihinka?
Rabbi sharh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sunana Aliyu Ahmad Ladan, ni ɗani ga mahaifina marigayi Alhaji AA Ladan, wanda aka fi sani da wannan sunan. A taƙaice tarihi na, an haife ni a garin Gusau, na tashi garin Gusau, na yi primary school dina a garin Gusau, Muslim Foundation Nursery and Primary School. Na yi secondary school a garin Gusau, na yi ta ziyarci Diamond Wisdom College. Daga baya na je Ɗan Turai domin in rubuta O level dina. Daga baya kuma na yi ICE domin gyaran takarduna. Daga baya kuma na je Aliero University, Kebbi State University of Science and Technology, na karanci statistics. Daga baya kuma na je Benin Republic, Cotonou, na karanci computer science a Isaye. So after wannan dai mun ka ci gaba da gwagwarmayoyi daban-daban na harkar karatu. Na yi zama Togo, na yi zama Ghana. So a taƙaice kenan.
Masha Allah. Honorable AA Ladan, kasancewar wannan jam'iyya ta, ko in ce party naku ko jam'iyya AAC, jam'iyya ce wadda mutane ba san ta ba, mu a nan ɓangaren mu za a ji jam'iyya ce sabuwa. Shin akwai APC, akwai PDP, akwai sauran jam'iyyu, akwai NNPP da sauransu. Shin me ya janyo ra'ayinka na shiga wannan jam'iyya ta AAC?
So alhamdulillah, shi tsarin shiga jam'iyya tsari ne wanda aka ba da dama, wanda idan mutum yana neman siyasa, so ba za ka iya shiga siyasa kai tsaye a zaɓe ka ba, sai ka shiga jam'iyya. So siyasa dai da muka fara ta, ba wannan shine karin mu na farko na fara siyasa ba. Lokacin ana siyasoshin na baya, mun yi zama cikin APC da PDP, duk mun shiga cikin su, mun yi siyasoshi tare da su. So illa me yasa muka shiga AAC? Saboda mun shiga AAC ne saboda na farko ita ce jam'iyya ta matasa zalla, tun daga shugabancin ta na national level. Tun ita in zaka duba sunanta ma, African Action Congress ce. Ba wai nan Najeriya kawai aka yin ta ba, duk inda aka yin ta ƙasashen nan na Afirka, daidai inda mun ka je gwargwado mun ga ana yin ta can. Sannan kuma musamman wanda sun ka ɗauko ta matasa ne. Sannan ita kuma Najeriya, matakin da ta shiga, duk waɗannan jam'iyyoyin na siyasa su sun ka kai Najeriya cikin wannan matakin. In na lalacewa ne, su sun ka kai mu. In na cigaba ne, su sun ka kai mu. So shi yasa muka zauna muka yi nazari, so wace jam'iyya ce za ta yi favoring matasa, za ta yi favoring namu akan kuduri da muke da shi na gaskiya, wanda zai kawo canji da ci gaba. Shine muka gano, ok, wannan AAC din ga tsarin ta na matasa a national level, ga tsarin ta na matasa a state level. To shi yasa muka ɗauke ta hannu biyu muka shige ta, saboda matasa ce cikinta, kuma mun san za su muna adalci, Kuma da mun ka shiga, lalle mun ga adalcin, sabanin wa'ancan jam'iyyoyin wanda da muke cikin su, mun ga irin adalcin su. So wannan da muka shige ta, ita kuma mun ga adalcin ta, wanda kusan in ce maka adalcin ta kusan gaskiya ya yi sauran jam'iyyoyi adalci a tahiyar matasa kenan. So ta ba mu dama na yin takarkari. Idan za ka yi tunani, wa'ancan jam'iyyoyin na APC, PDP, ko da kana matashin, to sai ka zama kana da wani ubangida wanda ya saka. So mu AAC, za ka shigo ta baka da ubangidan kowa. Za ka shige ta a matsayinka na matashi, kana son ka kawo ci gaba, za ka nemi takararka primary election, za ka yi da mutane based on cancanta za a baka, ba sai ka kawo ubangida ba. So based on cancantar mu ne mun ka shiga AAC, kuma har primary election mun yi da wasu matasan mu. At the end da ya zama mu muka cancanta cikin wannan tahiya din, kuma mun kai nasara ga primary election din mu. Shi yasa ko ina za mu shiga, ba mu jin tsoron nuna jam'iyyar mu, ba mu jin tsoron nuna gabatar da kanmu da jam'iyyar mu. Muna nema da ita, kuma insha Allah muna da tabbacin Allah zai ba mu, saboda mun shigo da zuciya guda da kuma kuduri na son ci gaba da kawo ci gaba ga al'umma.
Masha Allah. Honorable AA Ladan, mun ji dalilin shigarka wannan jam'iyya ko dalilin zaɓen wannan jam'iyya ta AAC. Shin to menene ya jawo ra'ayinka na shiga siyasar gabaki ɗaya?
So alhamdulillah, shi ra'ayina dai na shiga siyasa, tun lasi ina yaro muna harkokin siyasa daban-daban. Dama mutum yana yaro, mu nan muna da muna Hausawa ne, al'adance ne sai ya zama tun yaro kana ƙarami baka ma san me future ka zai aiwatar ba. Kuma let's say ba ma dai Hausawa ba, musamman jihar Zamfara, mu ne ba mu da future.
Kamar yaya?
To, Zamfara, garuruwan da an ka ci gaba da ƙasashe, tun yaro yana ƙarami, based on yadda kaka ta da rayuwarka tun primary school, iyayenka za kahin ma iyayenka su gano, malamanka su za su gano, ok, wannan yaron gaskiya based on knowledge din shi mun ga ya yi karkata kan abu kaza, ya iya shi. To za a sa za su sanar ma iyayenka.
Abu da ake ce ma guidance and counseling.
Counsel, yawa. Sai su sanar ma iyayenka, ok, to yaron ku abu kaza ya iya shi, saboda wannan za mu training nashi, mu aza shi kan wannan tsarin har zuwa future din shi. To mu Zamfara ko makarantar kirkin babu wadda za a yi karatun na karatu ɗaya ba ma a gano future ɗinka ba, balle har malaman su iya gano mene future ɗinka.
An yi, honorable, duk makarantun gada a baje a cikin jihar Zamfara a ce babu makarantar kirki irin wa'annan da za su irin wannan al'amarin.
Ba zan yi condemning makarantun ba, amma idan za ka je public schools ɗinmu, ni wannan assignment ne, ko ba kai ba, duk wanda yake ji wannan hira Public schools.
Ok, kenan yanzu muna magana kan public schools. Ba private schools.
Ba private ba.
Good.
Ai in muka ce entire jiha da gwamnati, to magana public akai.
To kaga ai Masu kallon mu da sauraron mu za su iya bambanta inda muka nufa da kuma makarantun da muke magana kansu.
Na'am.
Na gode.
So idan aka ce gwamnati, to magana public akai. Da ita gwamnati harkar ta public service ne. So ni assignment da zan ba mutane, idan duk wanda ya je wata public school Zamfara, Gusau ma musamman, ita da capital, ba za ka iya samun yaro ɗan SS3 ba ka iya yin turanci da shi na minti 10. Wallahi babu shi duk jihar Zamfara. Ka yi turanci ya mayan ma ya baka ansa ku ya gane abin da ka so ka gane. So kaga wanda ba su iya wa'annan ba, ba za ka ma yi tunanin a ce ok, akwai wani guidance and counsel, akwai future hangi wanda malamai ka yi su sanan ma iyaye, a sanan ma gwamnati, za ka yi samu future mai kyau. So mu mun fara harkar siyasa tun muna makaranta. Idan za ka za mai sauraro ko kallo zai bi tarihi na, tun ina Aliero University, ina 100 level ma, an neme ni an bani financial secretary na Zamfara State Student Association. Department ɗinmu na computer science and mathematics, na yi PRO na computer and statistics. After wannan na yi treasurer a Zamfara State Student Association. Bayan wannan na dawo kuma a National Zamfara State National Association na jiha gaba ɗaya, na yi chairman na screening committee na convention committee na zaɓen shugaban ɗalibai gaba ɗaya na Zamfara na Najeriya. So after wannan kuma na je convention a Akwa Ibom, na je convention a Abeokuta, wanda duk na yi representing harkar student ne, kuma harka ce ta siyasa ta ɗalibai, comradeship kenan, dan ai kira na comrade. So ba za a baka comrade ba sai ka yi siyasa ta makaranta. So after wannan da na je Benin Republic kuma, na yi secretary general na Arewa Student Forum, wanda lokacin ni ma ni na kirkiro Arewa Student Forum ɗin. Akwai forums association na ɗalibai daban-daban. So da ni je ni kuma na ga babu, let's say ni ina da experience na Zamfara da na fara. So da ni je sai ni ga okay, Why not ma in creating association wanda zai haɗa gaba ɗaya 18 northern states na arewa, ya zama muna da forum guda? Sai na yi create wannan association in na zama ni ne founder ɗinta. Da na zama founder ɗinta, sai na zama ni ne secretary. Akwai aboki na ɗan Katsina, mun ka bashi president na Arewa Student Forum. So kaga in ce ita ra'ayi da fara siyasa na fara ta tun makaranta. Shi kuma public political, public siyasa ta jiha, let's say public siyasa ta ƙasa, bayan na dawo gida, based on wa'annan capacity da abubuwa da mun kai ta building, friends ina da yan uwana da kowa sai suka ta bani shawara, so why not mu yi joining siyasan ma ta ƙasa wadda ba ta student ba, tunda mun yi graduating, mun gama student, so mun dawo public service, so ya za a yi mu dawo mu shiga siyasa din? So tun lokacin muna gwagwarmayoyin siyasa mu mata students din, duk siyasoshin da an kai Zamfara State na yi tare da, tun lokacin Yarima na yi siyasa ina ɗalibi, an ka gama shi Mamuda na yi siyasa ina ɗalibi, Abdulaziz Yari na yi siyasa ina ɗalibi, Marafa, duk su Mai Palace, duk wanda ya yi siyasa ya san ni, na san shi. So muna da experience kan siyasa din. So sai muka ga okay, to mu ma mu koma mu shiga political party mu, saboda wayannan za mu ta biyar su ne. So biyar su kuma da muka yi, in alheri ne mu mun gani, mutane sun gani. So in ma ba alheri ba ne, mutane sun gani, mu ma mun gani. Shi yasa yanzu mun ka kawai canza ta, mun ka shiga siyasar mu ta kanmu, saboda mutanen mu su gano mu muna da kishi ko muna so mu kawo adalci. Shi yasa mun ka shiga political party namu na daban, mutane su zaɓe mu cikin shi. Idan suka zaɓe mu cikin shi, mu ba za mu yi irin wancan ba.
Shi ne addalin da ya sa ka shiga cikin wannan.
Shi yasa Adalin da ya sa na shiga siyasa.
Dama an saba ta, an ɗan taro taso, an taɓo tun makaranta da sauransu, kamar yadda kama masu Kallon mu bayani.
Mun ɗan taɓa, yawa, sosai.
To masha Allah, honorable. To kasancewar a Gusau, a wannan kujera da kake nema ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya, kujera ce babba, kuma tun tarihin kafa jihar Zamfara, samuwar jihar Zamfara, a farko lokacin da aka fara harkar mulkin demokradiyya, tun farko lokacin shi gwamna, tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima, har ya kawo yanzu, akwai 'yan majalisu na jiha. Wannan kujerar da kake nema an yi su, sun zo sun yi nasu bayanai, kuma an gami suka iya yi, waɗanda sun kai sun yi, waɗanda ba su yi ba su yi ba. A matsayinka na matashi mai jini a jika wanda ya san ciwon matasa, shin ko akwai wani ƙuduri gare ka na inganta ko kawo wasu shirye-shirye musamman na inganta rayuwar matasa ta wannan hanyar kujera idan Allah Subhanahu Wata'ala ya baka?
Na'am, alhamdulillah. Kafin in ba da wannan ansa, zan ɗaya shi hida kan ita tambaya din, oye, kan tambaya din. Alhamdulillah. Duk yan majalisun da an kai gaba ɗaya jihar Zamfara, kai mutum wanda a ɗan Gusau, musamman tun da Gusau lase kamar ita ce capital, babu wani aiki guda wanda wani zai iya kawo shi ya ce yau ɗan majalisar jiha na Gusau shi ya yi wannan aikin, babu shi.
Mai wakiltar Gusau ta ɗaya. Anya honorable, ka bincika, ka diba, ko ka tabbata, ko labari an ka baka cewa akwai irin
Based on siyasar da mun kai ta yi da mutanen. Kahin su ci zaɓe, in ana kamfen, ni na raka wasu wurin kamfen ayi. Kahin a ci zaɓe, duk kamfen ɗin da aka yi, za a zo a tara mutane a ce mu za mu muku kaza, za mu muku kaza, za mu muku kaza. While bayan sun ci zaɓe, babu ɗan majalisar da ya ɗabbaka wa'annan abubuwan da ya yi. In ka je daga baya kun ka kai ƙorafi, zai ce a'a, ni aiki na in kai ƙorafi majalisa.
Ba wai in yi wani abu.
Ba wai in yi wani abu ba. Sadda yana neman kamfen, abun da ya cewa zan yi kaza, zan yi kaza.
To ai korafin ma abinda kai korafi, matsalar yankin ce ake kaiwa don
To baka taba jin wani dan majalisa yau ya je ya kai korafi ya dawo ce mutane korafin kaza ni na kai shi? Saboda babu transparency. Siyasar gaba ɗaya ɗaukan mutum aka yi a sashi siyasar Zamfara. So wanda an ka ɗauka an kasa bai da abun da zai ce a yi, ko kuma in an ya ce a yi, ya da faɗa mutane kai ni wana ce a yi kaza. Sai dai wanda ya sashi sai ya koma kuma ya ce mai raka ai an yi kaza, saboda shi ya sashi, ba mutane na sashi ba. So mu wannan siyasa muka so mu kautar. Zan shiga ga tambayar da kamar ma abubuwan da muka so mu kawo musamman. Ni alhamdulillah, idan Allah ya bani wannan kujera, wallahi har ga Allah ina so in kawo abubuwa waɗanda za a ce shin wannan dan majalisar jiha ne ko a'a wai gwamna ma ne.
Wanda ba ka ebo da yawa ba.
Ba ebo da yawa ba, ai abubuwa ne kan tsari. Idan ka zama yanzu lase ka tambayi tarihi na iri na yadda na taso ga unguwarmu, duk wani abu wanda gwamna ka yi, harkar security, Harka gina muhalli, harka ruwan sha, harka asibiti, harka makaranta, su ne gwamna kawai kai yayi. So ni kafin ma in shiga wagga harkar siyasa ta political parties, to duk waɗannan qualities ɗin da waɗannan abubuwan duk muna yin su. Na kai yara makaranta ba don in yi siyasa ba, don ɗaya lokaci ina da wata dama Allah ya bani. Na kai su tun daga matakin nursery school, public service da kuma har private makaranta. Akwai wanda nima uniform, wasu kuɗin makaranta na biya musu, wasu sun gama secondary school ɗinsu, wasu na kai su polytechnic saka, wasu na kai su har Kwatano sun yi digiri, wasu sun yi NYSC, duk ni ta hanya ta. Sannan ta harkar gina rayuwar mutane, anguwanmu musamman in zaka je ka tambaya, akwai boreholes na rijiyoyi da nima tiles, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba biyar ba. Na masu tile, an gyara honhunan su, ruwa su shigo su ɗibi ruwa masu kyau da lahiya saboda hygiene ɗin mutane. Duk na yi waɗannan abubuwan. In lokacin da ana da buƙatar ruwa ma, mutane na kira na, "Eh Ladan, muna da matsalar ruwa, honho bai zo ba kwana nawa." Ina da mutane masu harkar tanki, in ce aje a kai ruwa a bayan shi mu ruwa su sha. So duk waɗannan abubuwan muna da shi, duk mun yi su ma. So idan mun ka samu wannan public service ɗin, ina da tsari based on gogewa da yawo da na ta yi garuruwa na ƙetare da ƙasashen waje. So na san yadda aka kira NGOs, ka kiro non-governmental organizations, waɗanda su ƙungiyoyi ne waɗanda Yawa, su ba na gwamnati ba ne.
haɗin gwiwa.
Babban abun da suka so, wai ka kawo musu project ɗinka a rubuce, sannan da abun da ka yi da abun da kaka so ka yi. To na san su, ina tare da su. So mu za mu yi ƙoƙarin kawo su, domin idan muka kawo su za mu yi ayyuka waɗanda gwamna ma shi da kanshi sai ya dawo yana neman mu. Shi an magana da ni ma
Eh, haka.
So that's it. Muna da wannan plans ɗin, muna da plan na mata. Yanzu haka musamman cikin campaign ɗina akwai mace 500 da zan ba jarin ruwa. Yanzu haka kowane ward ina zan ba mace 100 jarin ruwa. Kuma babban abun da muka so su sai da ruwan nan naira 5 5. Duk leda kwara guda naira 5, jikka naira 50. Ni ina da gidan ruwa kamfani na wanda ni gada ga mahaifina. Tun da mai gida ya mutu ban taba sai da ruwa sama da naira 100 ba. Wallahi akan ma tsadar leda ta kasa ina rufe kamfanin, saboda ni ban iya buga ruwa in sai da su 150, 200, sai dai in buga su naira 80, naira 100 na sai da su. So by experience ina na san yadda za kai idan kana da capital mai yawa, kana iya buga higher quantity na ruwa, so za ka iya sai da su naira 5 5, al'umma su samu sauƙi, matan da za a ba su kuma su samu jari. So duk ina da wannan plan ɗin, kuma shi wannan za mu fara shi tun kafin mu ci zaɓe, don mutane su tabbatar da in mun ci zaɓe.
Kai kana da yaƙinin ma kujerar Gusau ta ɗaya?
A insha Allah.
Za ka ci.
Insha Allah, saboda duk wanda ka neman ta, ina tunanin ba wanda zai kai mu abin da muka so mu yi. Kuma mu daga Allah muka nema, kuma mun san shi zai ba mu. Kuma mun wanke zuciyarmu da gaskiya. Babu inda za mu je campaign ko mu je neman goyon baya wai mu mutane karya ko mu muku alkawali, duk ba mu wannan.
Wani barbar mu je mu sha ruwa, inda muka dawo sai mu dora.
To, alhamdulillah.
Masu kallon mu, kuna da ganin wadda wannan tattaunawar tamu a daidai wannan lokaci tare da Honorable Aliyu AA Ladan, wato dan takarar dan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai dora. A dakace. Shirin kamar da na faɗa muku cewa kayan mu je hutun takaitaccen lokaci, a yau shirin na Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin a ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya, wato Honorable Aliyu Ahmad Ladan, a ƙarƙashin tutar jam'iyyar AAC, wato African Action Congress. Honorable, kayan mu je takaitaccen hutun takaitaccen lokaci, mun ji ka gaya ka faɗa ma masu kallon mu da sauran mu irin manufofin da kake tahe da su. Wannan al'amari ya ɗan sani wani tunani. A matsayinka na matashi, an ji kana faɗin waɗannan ƙudurura da kake tahe da su, musamman kuma ka hito jam'iyyar da a nan jihar Zamfara ake ganin ba a santa ba, wata jam'iyya ba ce, musamman inda za a yi magana akan abin da ya shahi APC, PDP da wasu jam'iyyu. Shin na san a tahiya ba za a rasa 'yan ƙalubale ba da ake fuskanta, kila wani zai ce wan ma san jam'iyya ta, amma kuma with confidence kana da yaƙinin zaka ci wannan kujera. Shin anya baka gamu da wasu ƙalubale ba tun daga gida, abokanka, mutane da al'umma?
To.
To alhamdulillah, idan ana maganar kalubale, dama ita rayuwa dama an ce an santa da irin facing kalubale. Rayuwa, duk rayuwar duniya wanda mutum yake cikinta ya san dole tana da kalubale. Amma dai so far mu da muka fara wannan tahiya din, ai na faɗa maka ita tahiyar ta siyasa ba ni da kaina na hito ta ba. Akwai wasu mutane waɗanda friends ina ne da yan uwa da yan unguwa ma musamman, su da kansu suka pushing dina wai why not in zo in joinin siyasa. Sannan kuma ni babu ma wanda ya taɓa ban shawara, a'a ka je ka bi fatin gwamnati, a'a ka je ka bi fatin kaza, ko ka je ka bi fatin kaza. Ni da kaina abinda mutane ka kallo garan ni ina ma iya kirkiro party a bishi, saboda ai abu ne na Allah. Let's say shi Allah shi ka komi, shi komi da akwai Allah shi ka tsara, shi ka komi. Kuma mu mutane babu wanda ya san abin da Allah ya tsara. So amma ana mutum hasashe. Idan let's say an ka ga kai kana iya abu, so mutane da kansu suka pushing ɗinka. So ni kwacewa alhamdulillah mutane da yawa sun kai pushing ɗina. Sannan tun da na hito wannan takarar, ba zan iya ce ma ban taɓa samun wai ni gaba ɗaya ina ga so guda an taɓa samun argument da wani friend ɗina wanda shi wata jam'iyya yake ta daban, yana kallon kamar a'a shi kila ma adawa ta ce ɗaya yake, ka gane?
To wani ya za ka iya ka gane.
To ka gane, maybe adawa ɗaya ce ta sa hayya kamar wannan kallon. Amma mutane da yawa, let's say cikin mutum 100, mutum guda ya ce maka a'a kai baka iyawa, so 99 mutum sun ce kana iyawa.
cewa ya baka Iya ko cewa ya
Shi kallon kai jam'iyya ta ba a santa ba Waye waye nace to duk jam'iyyoyin da an kai babu wanda ya san su, sai an yi su aka sanin su.
Ba a santa ba.
Kayan ayi abu ai ba a san shi ba. To yan aka zo an ka yi shi sai a san shi. So da an ka yi mu kuma sai muka hito da jam'iyyar. Yanzu let's say AAC da an ka tayanta babu wanda ya santa, amma shiga ta yanzu duk an santa Gusau.
Kwarai da gaske.
Kowa zai ce ina jam'iyyar AA Ladan, muna son ta. Akwai wanda ma shi lissafin aza ya kai mata takarar sanata ne kai, saboda ya ga ana ta abubuwa, kuma shi babu ma kudurin da ya kasu, shi inda ya samu mukami babba ya kasu, saboda kallo na inda samu mukami babba to mutane da yawa na yankin Gusau da Tsahe da Maru da Bungudu sun warke. So sai da mun ka zauna ni ka waɗa musu a mu Gusau one kawai muka so. Komi za ka fara ana so ka fara step by step. Shi yasa muka yi to Gusau one. Idan alherin mu ya iya game wannan Gusau one din gaba ɗaya, so sai mu je gaba. So babu wani kalubale da mun ka samu, duk inda mun ka je ana welcoming namu, alhamdulillah.
Na'am. To wani abun nasarori fa? Na ga tun da ka fara na ga akwai matasa sama da hiye da 100 bayan ka, na ga akwai hotuna za a gani, ba dai sai na gaya masu kallo ba, kai bari mu ji da bakinka. Tun da aka fara wannan tahiya ya kawo yanzu, wani irin nasarori kuka samu?
Alhamdulillah, mun samu nasarori gaskiya da yawa, saboda bangaren ma let's say nasarori na rayuwa, kayan ma in dawo Najeriya in zo a fara wa'annan abubuwan, normally duk sanda zan dawo gida, kaga duk dai rayuwar mutum, kana rayuwarka, kana samu, kana businesses ɗinka, kana abubuwa. To ni wallahi wallahi, MD, in waɗa ma ci gaban ma da na samu, ban ma samu ci gaba ba sai da ma ni shiga ni ce ina neman takarar. Har kuɗi wallahi na samu.
Ikon Allah.
Sai na ce yau na yi public service.
Don su ba da kuɗi, kai kuma samun su ma.
Ba ma yawa, wasu suna yi don samu kuɗi. To ni wallahi har samun kuɗi ne yi saboda takarar da na hito.
Wani samu sorry, wasu suna yi don samu
Kuma ba wai an ban kuɗin don takarar ba, business tsina da ni kai, sai lokacin sai ana ta kira na client daban-daban, sai ni ƙara samun karɓuwa kan harkar kasuwanci na. Ana nema na, a ok, a duk wanda zai kira ni kasuwanci na zai ce kuma ya ga ina kaza, to Allah ya bani sa'a. Saboda duk service ɗin da nimma mutum, ni ban taɓa service na kasuwanci na ba a yi kuka da ni ba, taɓa ba, taɓa ba wallahi. So mun samu nasarori daban-daban. Mata na cikin gidaje suna bugo man waya, suna man addu'a. Wasu 'yan wata jam'iyya suna kira na, suna ma wata alheri, kuma suna cewa suna tare da ni, ba su tare da ɗan jam'iyyarsu. So kaga wannan duk nasarori ne, alhamdulillah.
Ko akwai plan, wani shiri da ka yi a nan a garin Gusau domin mutane su san cewa kana tafe kuma da akwai abin da kake son ka aiwatar na alkhairi ga al'umma?
Kwacewa muna da plans da yawa da muka so mu aiwatar, saboda wards mu guda biyar ne, kusan ko ina an san su. Sannan duk wuraren nan da an ka san mutane, based on harkar ɗalibai da na yi, babu anguwar da bata da ɗalibi. So duk ɗaliban da an wannan anguwar, ni kamar ambasadoji na ne wa'annan wuraren. So sun san abun da nika iya yi, kuma suna nan suna faɗa mutanen su. Wallahi akwai unguwannin da kahin in ko da zan je su ina tunanin ban san kowa ba wurin. To sai na je ne sai kaga wasu mutane suna welcoming, ah kai ne wani wani, oh dama mun san labarin ka kahin ka zo. So wallahi kai ba ma sai ka zo nan ba, muna maka fata alheri, gobe ma ka dawo kuma ka ƙara ganin mutane fiye da waɗanda ka gani yau.
So shi yasa mu wannan takara mun shigo ta ne 100%, kuma mun shigo ta da gaskiya, babu ƙarya, babu yaudara cikin ta, insha Allah.
Masha. To gashi mun kwararo cikin wannan shirin, amma kuma lokaci na ta muna halin nashi. Daga ƙarshe, Honorable Aliyu, ko akwai saƙo da zaka bayar ga matasan jihar Zamfara da na Gusau baki ɗaya? Ko akwai wani saƙo da zaka bayar?
Eh, alhamdulillah, a matsayina na matashi, so duk inda nake kamar sako ma nika yaɗawa ga matasa. Ba sako na musamman ga matasa shine ina so matasa first of all su gane 'yancinsu. 'Yancinka kuma shine ka tsayu da magana guda, ka tsayu da gaskiya, ka tsayu da abu. Dattijan da sun ka wuce wanda ka so su yi deceiving matasa, ana akwai wani slogan da suka karkata kan siyasa, ana cewa siyasa shika-shikanta zalunci, cin mutunci, ƙarya, yaudara, waye waye. Wallahi wallahi matasanmu aka yi mawa don a yi deceiving nasu, a ce okay, in za ka shiga siyasa sai ka yi wa'annan. To wallahi sadda an ka gina siyasa ba su bane. Abunda a siyasa sadda an ka gina ta, mutunci, gaskiya, son juna, karrama juna da mutunta juna. Lokacin da Aminu Kano, mun ji tarihi, Sardauna dan Sakkwato ne, kowa ya sani, amma Aminu Kano sai da ya kada Sardauna a Gusau ga zaɓe, saboda ya zo da siyasa wadda babu gaba cikinta. Za ka zauna da ɗan NEPU, za ka zauna da ɗan NPN, NPN, za su zauna tare, a ci abinci tare, a yi komi tare. To siyasa ce ba da gaba ba. Ina kira ga matasanmu, don Allah don Annabi, siyasar zalunci da ƙarya da cin amana su kasu yi ta. Duk wannan abu da aka waɗa musu, dan ana waɗa musu ne dan kasu yi tarayya da matasan da aka yi tunanin suna kawo ci gaba. Sannan siyasa da aka ba da 1,200 ko a ko shadda ka zaɓi wani wanda zai zo ya kaɗa ka cikin halaka for tenure guda ko tenure biyu, wannan ma siyasa ba ta gaskiya ba ce. Ina kira ga matasanmu su lura su gane, duk wanda ya baka 1,000 ko 2,000, baka da ko ga Allah baka da haƙƙi a ta lahira ka ce wani ya yi mulkin ka ya cuce ka saboda ya biya ka. So mutane su san wannan, duk wanda zai baka 1,000 ba masoyinka bane kuma ba masoyin ci gaba bane. So mu mun hito da huska ta gaskiya. Muna kira ga matasa su yi embracing namu hannu biyu, mu ma za mu ashe su hannu biyu domin mu yi tahiya ta ceton juna a samu mahita gaba ɗaya.
To masha Allah, to sai in ce Honorable AA Ladan, muna godiya da ka bamu wannan lokacin naka kuma ka shigo a wannan tasha ta Dan Kullum TV, da fatar Allah ya sanya alkhairi. Ya godiya ƙwarai da gaske. Masha. Godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kammala wannan shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma jinjina ga mahukunta kafar Dan Kullum TV wanda suka ba da wannan bagire domin yin wannan shiri, musamman faɗakarwa da ilmantarwa da al'umma akan abubuwan da suka shafi siyasa da kuma matsalolin da jihar Zamfara take ciki. A madadin su kansu da kuma shi kan shi bakon namu na wannan lokaci, wato ɗan takarar kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar AAC, wato African Action Congress a turanci, Honorable Aliyu Ahmad Ladan. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar.